السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر الغرر الدرر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wa ba'd, yan uwa masu kallon wannan bidiyo, wannan wani takaitaccen raddi ne wanda muke so mu yi kai tsaye ya zuwa ga shugaban wato Jama'atu Iqamatil Biɗa wa Izalatis Sunna na Nigeria, a ƙarƙashin wani bidiyo wanda muka ga yana trending, wanda yake ƙoƙarin ya wato yaɗa wani shubha akan wato musamman yan uwa yan ɗariƙun Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, akan cewa wato a su ya faɗi cewa Ahlus Sunna, wanda idan ya faɗi hakan yana nufin wai su ne su 'yan Izala, cewa wato sun fi raya masallatai da abin da Allah wato da Annabi suke so, kamar shine wato yana nufin karatuttuka wanda suke yi na wato kafirta musulmai da zagin bayin Allah da kafirta kowa, cewa kowa bai fahimci addini ba, su kaɗai ne wanda suka fahimci addini. To muke so mu faɗa mashi cewa ya sani cewa wato duk duniya babu wanda suke raya masallaci da abin da Allah yake so a raya masallaci da shi kamar mu waɗannan 'yan ɗariƙan Tijjaniya ɗin, da wato abin da ya shafi dukkan sufaye, wato mu ne muke raya masallaci da zikirin Allah, domin Allah subhanahu wata'ala shine ya faɗa mana cewa fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati. Haka dai har ya zuwa ƙarshen aya. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana cewa wato aikin da ake yi domin a ga an raya masallaci shine zikirin Allah, yawaita zikirin Allah. Kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan balarabin ƙauye wanda wata rana ya zo, kawai ya zo, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana tare da shi da sahabbansa, sai ya kwance wando ya hau wandon shi ya hau fitsari. Sai sahabbai suka hau mashi hayaniya, kai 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 kai, suka abun nan. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, a la tuzrimuhu, la tuzrimuhu, kar ku daga masa murya, kar ku cutar da shi, saboda haka ku bari ya gama. To lokacin da wannan mutumin ƙauye ya gama wannan fitsari nasa, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya jawo sa, yake masa nasiha, yake cewa lalle wannan masallaci da ka gani, wato abu wanda ya shafi na ƙazanta bai halasta a rinka yin sa a ciki ba. Yake ce masa innama buniyatil masajidu lidhikri was sala wa tilawatil qur'an, wato iyaka an gina wannan wato masallaci da ka gani, yace lidhikri, kaga abinda ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ambato kenan, lidhikri, saboda wato zikiri, wassala, sannan kuma da sallah, wa tilawatil qur'an, da kuma karanta alqur'ani. To kaga wannan yana bayyana maka kenan cewa wato ashe babu wanda suke raya masallaci kamar mu ɗin nan da muke zamtowa mu zauna mu ta la ilaha illallah. Kuma kullum muna faɗa ma yan uwa wani wato criteria, mizani da zaka auna waɗannan mutanen da shi, ka fahimci cewa masallacin su ba masallacin Allah bane, domin dukkan masallacin Allah babu yanda za a yi ka je kana wani nau'i na ibada wani ya zo ya ce me dalilin da yasa. Yau ka je ka zauna kai ta la ilaha illallah, kana daga murya kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, in dai a irin wannan masallacin ne za su ce ka zama mahaukaci, saboda haka za su kore ka daga wannan masallacin. To kaga wannan yana bayyana maka kenan cewa wannan masallacin ba masallacin Allah da Annabi bane. Saboda haka dama shi akwai masjidun usisa ala taqwa, akwai kuma masjidu dirarin, wato wannan masallaci ne wanda aka kafa shi domin rarraba kan musulmi da kafirta bayan Allah, wato da cewa kowa bai iya addini ba, kowa bai fahimci addini ba, su kaɗai ne wanda suka fahimci addini, wanda yake wannan shi kaɗai ya zamto bata ne wanda yake wato ya fi rana bayyana. Saboda Allah ta'ala shine wanda yake faɗa mana cewa inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah shine ya san wanda suka bace, shine kuma wanda suke shiryayyu. Ba kai yau ka zo ka ce atafo kai ne kake kan shirya ba, kuma kai alhalin ba kaga Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun ce da kai kana kan shirya wani. To kaga wannan duka wani bata ne wanda yake ya kamata mutane su gane cewa wato waɗannan mutanen ba Allah subhanahu wata'ala bane a ransu, wani abu ne na duniya. Kuma yanzu gashi nan asirin su ma yana ta tonuwa. Wannan ya zo da watan nan shubuha ne saboda kawai ya kautar da hankalin mutane daga abin da suke kai na wato Allah ya tona masa asiri, sai yake so ya jefa wa mutane wannan shubuha, sai ya koma wato topic din da ake ta tattaunawa a social media, wannan topic din ne. To mun gane ka, Allah subhanahu wata'ala ya Tona maka asiri da kai da ire-irenka masu ƙoƙarin wato sai kun yi yaƙi da zikirin Allah, to ku sani cewa ba za ku iya ba. Kuma wai kullum muna faɗa wa mutane wannan hadisin da manzon Allah ya faɗi a cikin Sahihul Bukhari, cewa ya faɗa masahabbansa: "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u, qalu wa ma riyadul jannati?" Yace idan kun shuɗe da dausayin aljanna, ku tsaya ku yi kiwo. Suka ce meye dausayin aljanna ne? Yace hilaqu zikir, inda aka zauna aka yi da'ira ana zikiri. Kaf duniya ka faɗa min inda aka yi da'ira ana yin zikiri in ba waɗannan mutanen Tijjanawa ba. To kaga kenan sai dai wannan hadisin bai da ma'ana in aka ce ba da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Saboda haka ya kamata yan uwa mu kula, mu kula, kar mu bari wasu suna wawantar da hankalin mu. Koma gaban malamai mu yi karatu, ka malaman kuma masu tsoron Allah, ba malamai masu farautan duniya ba wanda suka zamto karnukan Yahudawa da abubuwa wanda ya kama da wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam.